Ƙarya kake, Qur'ani ma ba ruwansa da kai, domin gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallarsa ga abun da yake cewa, subhana rabbiyal azim. Irin waɗannan in ba hadisi ka zo dan Allah za su same su, za ka same su. Amma mutum kurin zai zo ya tara mutane dinga gaya musu cewa kurin hadisai duka ƙarya ne. Wai baka san makwake ne yanzu da suke ba. Su ba sun ce ba wai hadisai ne ba su yarda da shi ba. Wai su suka ce sahabban da suka rawaito hadisan ne ma gaba ɗaya ba a yi su ba, babu su, ƙarya ne. Allah ka taɓa jin wannan labarin ba ba? Wallahi haka suka ce, sahabban ma babu. Suka ce domin dalilin su wanda yake nuna cewa wai babu sahabban, suka ce domin wai suna da labari da Sayyidina Ali da Nana Aisha wai sun taɓa yin rigima. Inji su waɗannan mutanen wanda ba su yarda da hadisi ba. Suka ce to tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce a Alqur'ani, Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, tunda an ce su sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da tsanani akan kafirai, suna jin kan junansu, wai sai suka ce to ya akai aka samu labarin da Sayyidina Ali da Nana Aisha an taɓa yin faɗa? Dan girman Allah da kuma sai suka ce to wai tunda an taɓa yin faɗa, to wai shi yake nuna to wannan labarin ya karyata wannan ayar, saboda haka to ƙarya ne ma ba a yi sahabban ba waɗannan gaba ɗaya. Wai wani ne kurin ya zauna da biro da takarda ya rubuta labarin cewa akwai wata mata na Aisha, mata Annabi ce, akwai wani Sayyidina Ali ya aure gidan Annabi. Suka ce duk ƙarya ne ba. Yanzu dan girman Allah, dukka ilimin da malamai suka tattaro, suka zo suka tattaro shi cikin waɗannan littattafan, a cikin minti 2 wani mara mutunci kurin ya zauna a wata kujerarsa ya sha iska haka kurin ya ce duka ƙarya ne. Amma ya yadda ba kakan kakansa akwai shi, an yi wannan mutum wanda ya yi baban babansa, ya yadda an yi wannan. An gane waɗanda suka kafa garinsu, tsofaffin da suka kafa garinsu, yana da tarihin su, an bayi tarihin su, ya yadda akwai su, ya yadda akwai tarihin kakannin da suka haifi babarsa, duk ya yadda da wannan tarihin. Amma bai yadda akwai tarihin matan Annabi irin suna na Aisha, sai na Ali, bai yadda akwai tarihin su ba, saboda shi ya cika, shi a yin iska ya cika buhutun bi ba tun bi ba ne. Haka wannan ba daidai ba ne ai. Wannan aqida ce mara kyau, aqida ce wanda wallahi wanda yake yin ta, na rantsi Allah sai mutum ya imani. Allah ya tsare. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ya kuri na lokaci yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo aya wacce take za a yi ruku a cikin ta, a ya zo kai da ya ruku da abin da yake faɗa, wajen Allah ya kula ruku, sai ya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa subhana rabbiyal azim, yana cewa ga abin da yake faɗa, an gane ko? Wa kana ruku'ihi nawan min qiyami. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ruku'uhu nawan min qiyami, ruku'unsa da tsayuwarsa iri ɗaya. Kuma da wannan sallar da aka yi ta da ruku'u da tsayuwar da Annabi ya iri ɗaya. Yanzu idan Annabi ya awa ɗaya da zuwa sai yana wancan karatu, to a ruku'unsa ma awa ɗaya. Kun gane? An yi awa ɗaya ruku'u, an yi awa ɗaya tsaye, kamar yadda Uzai bai faɗa, ya ce fakana Annabi ya kasance ruku'uhu nahwan min qiyami, thumma sabbaha ko thumma sami Allahu liman hamidahu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sami Allahu liman hamidahu, kaga ya dago daga ruku, rabbana lakal hamd, sai ce rabbana lakal hamd. Thumma qama tawilan qariban mimma rafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma sannan sai ya tsaya a tsaye, an gane ko, kusa da irin tsaye, kusa da irin rukunsa, sai ya tashi ya miƙe tsaye, tsayuwar kusa da yanzu wannan tsayuwar wacce ake nufi?
Ya Allah.
Yanzu wannan tsayuwar wacce ake nufi? Kaga wannan tsayuwar ana nufin tsayuwar da take kusa da ta me? Tsayuwar da take kusa da ta, tsayuwar da take bayan an dago daga ruku. Thumma sajada, sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya sujada. Faqala subhana rabbiyal a'la, a sujada sai Annabi sallallahu.